Muhammadun Rasulullah TV, Muhammadun Rasulullah.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف النبيين وأعز المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma muna ɗauke da ɗaya daga cikin shubuhohi da ake tayar mana mu mabiya Ahlul Baiti, wato 'yan Shi'a. Kuma shubuhar yau kusan ita ce shubuha mafi girma da ake yaɗawa a kanmu. Domin duk lokacin da ka ji an ce ɗan Shi'a, sai ka ji wasu sun ce masu zagin sahabbai, ko su ce masu aƙidar zagin sahabbai. To, shin da gaske haka ne ‘yan Shi'a mu muna zagin sahabbai? Amsa shi ne a'a. Me yasa na ce a'a? Saboda wannan haƙiƙa ce da ba ta buƙatuwa da ɓoyewa. Da farko dai an ce aƙidar mu ne zagin sahabbai ko? Shi yasa na ce ma a'a. Domin muna da littafi, ko in ce littattafan da muka rubuta aƙidojinmu a ciki. Aqidatuna fillah, aqidatuna fil nubuwa, aqidatuna fil imama, amma babu aqidatuna fi sabbis sahaba, aƙidar mu akan zagin sahabbai. Wannan shi yasa ba ma zagin sahabban. Da a ce a cikin aƙidar mu akwai zagin sahabbai, wallahi za mu, don ba wanda ya isa ya hana mu. Don in ka nemi ka hana mu, sai mu ce to ai aƙidar mu ce. Ta yi wani ya ce, a ga malam wani ya faɗi mummunar magana a kan sahabi wani kuma ɗan Shi'a ne. Sai mu ce to muna da amsoshi biyu da za mu ba. Amsa na farko, kasantuwa an samu ɗan Shi'a ɗaya ko biyu ko wasu adadi sun yi wani abu, bai sa a hukunta kowa da kowa da wannan abu. Kuma hakan shi ya fi muku alkhairi. Domin in kuka ce a'a, tunda an samu wadda suka yi haka aƙidar mu take, sai ce albishirinku, yadda ake samun masu sakun baki a cikin 'yan Shi'a, haka ake samu a cikin 'yan sunna. Kenan idan an samu wani malamin sunna ya yi sakun baki ko ya zagi wani sahabi, mu ma muna da hakkin mu ce kuma masu zagin sahabbai ne, kuma mu ce dukkan ku kuma kuna zagin sahabban, tun daga malam wane yayi. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, muna sanya malaman ku suna cin mutuncin Imam Ali alaihi salam. Za mu sa ka ji wani malami ya ce su Aliyu ‘yan kulob ne. Kalmar ‘yan kulob kowa ya san zagi ne. Idan sun ce ba zagi ba ne, ka musu tambaya, ka ce ko da wannan kalma ta ‘yan kulob an ɗora a kan Khalifa Abubakar ba zagi ba ne? Ko kuma a'a, ba zagi ba ne in an ɗora a kan Imam Ali alaihi salam. Saboda haka za ka ji malami ya fito yana faɗa haka, su Aliyu ‘yan kulob ne. Ko kuma ka ji malami mai suna malami da ake ji da shi yana cewa idan ɗan Shi'a ya zo gaban ka ya tsine ma Abubakar, ka yi aron kalmomin Khawariju da suke kafirta Imam Ali, suke ce fasiki ne, ya cancanci su kashe shi, wai ka yi aron kalmomin su don ka yi maganin 'yan Shi'a. Shi Imam Ali ba sahabi ba ne? To kuma in kun ce tunda an samu wani ɗan Shi'a ya zagi wani sahabi, dole a yi hukunci ma 'yan Shi'a da wannan abu?
Mu ma sai mu ce don haka dole a muku kuma hukunci da abin da waɗancan malaman suka faɗa. Idan kuka ce a'a, sai mu ce muku mu ma a'a. Ba mu zagin sahabbai ba don tsoro ba. Ba mu zagin sahabbai don ba aƙidar mu ba ce. Inda aƙidar mu ce za mu yi ba tare da tsoro ko shayi ko shakka ko firgici ba. Kana taɓa mu sai mu ce aƙidar mu ce. Kenan al'amarin ya zamo abu ne wanda yake muttafaqun alaihi. Mene? Cewa an yi ittifaqi akan cewa dukkan al'umma ana iya samun mutum yayi sakun baki akan sahabi. Ba wahabiye ne ana iya samu. Ɓangaren sufaye ne ana iya samu. Amma samu. Amma mu saboda adalci ba mu yi hukunci ma sauran al'umma da cewa su ma haka suke. Sannan kamar yadda nake so in daɗa fayyace wa mutane abin su gane, shine kowace al'umma, ko in ce kowace ƙungiya, ko kowace tafiya da abin da ake iya zaɓa a soke ta da shi. Yadda ake sukanmu da zagin sahabbai, haka ake sukan 'yan sufaye da 'yan ɗariƙu ɗin nan da cewa suna bautan waliyai. Haka ake sukan ɓangaren salafiya ko izala da cewa me masu ƙin annabi. Shikenan tunda an samu wasu sun ce salafawa masu ƙin annabi, an samu wasu sun ce ɓangaren sufaye masu bautan waliyai ne, shikenan ya tabbata tunda ai wasu sun faɗa haka? In ka ce a'a bai tabbata ba, sai mu ce to ai mu ma shi'ancin haka al'amarin yake. Bai tabbata zagin sahabbai aƙidar mu bace kamar yadda kuke faɗa. Sai dai kawai bambancin mu da ku shine mu mun ɗaukar ma kanmu dole mu yi bayanin haƙiƙanin al'amari, ko da ta hanyar bayanin haƙiƙanin al'amarin zai zamo wani sahabi an soke shi. Dole mu yi bayani. Sannan ku kuma kun ɗora ma kanku dole ku yi bayani, ko da ta hanyar yin bayani da kariya ga sahabi za ku soki manzon Allah. Haka kuke yi. Kwanakin baya mun saka ɗaya daga cikin ku me ya ce? Ya ce manzon Allah ya yi abin da ya saɓa ma dukkan shari'a na Alƙur'ani. Ya nuna cewa ba dan Umar ya hana shi ba, da yanzu ya rushe Alƙur'anin gaba ɗaya. Shi sai ya yabi Umar, ko da ta hanyar yabon Umar zai soki manzon Allah. To mu kuma sai mu ce za mu yabi manzon Allah, ko da ta hanyar yabon manzon Allah Umar ya fuskanci suka. Saboda mu a wurinmu a nan wurin manzon Allah ke da gaskiya, ba Umar ba. Kuma ba wata mujamala da za mu yi na cewa manzon Allah na da gaskiya, Umar na da gaskiya, a'a ba haka ba. Manzon Allah kaɗai ke da gaskiya a nan, Umar bai da gaskiya. Saboda haka wannan shine mawkifinmu, ba zagi ba. Sannan idan an ce a'a abin da muke yin zagi ne, aka matsa zagi ne, sai mu ce albishirinku. To idan zagi ne mu naƙalto zagin muka yi. Shi kuma naƙilul kufri laisa bi kafir. Wanda ya naƙalto kafirci ba zai taɓa zama wa kafiri. Ga littattafan ku nan sun kawo, da muka ce Umar ya hana manzan Allah abun rubutu, ai sai muka ce gashi ya zo a Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i. Ba kawai shiru muka yi ba. Da muka ce Muawiya shi ya kashe sahabi amma nan ma ba wai kira muka yi ba, gashi nan na a cikin me? A A cikin Bukhari, waiha Ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'unahum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Gashi nan riwaya. Nakaltowa mu muka yi, naqilul kufri laysa bikafir. In ya tabbata kafirci ne muka nakalto, to mu ba kafirai ba ne. Sai ku kafirta waɗanda muka nakalto a cikin littattafansu, wanda kuma littattafanku ne. Don haka mu ba ma zagin sahabbai. Cewanka mun ga wane ya zaga, sai in ce shi ya zaga, shi ma wane a cikinku ya zaga. Idan an mana hukunci da cewa tunda wane a cikinmu ya zaga, dole mu ma a mana hukunci da cewa muna zagi, to kuma wane a cikinku tunda ya zaga, dole mu ma mu muku hukunci da cewa kuma masu zagin sahabbai ne. Kaga kenan la yabqa hajarun ala hajarin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.